وآباءهم.
Allah ya ce a'a, mata'ana haula, mun je da waɗannan daɗi ne kurin, mun ba su ni'ima, mun ba su mulki, mun ba su zama lafiya. Saboda haka me ya kamata su yi? Su ƙi bin littafin Allah, su ƙi bin abin da Allah ya da su da iyayensu.
وآباءهم حتى طال عليهم العمر.
Har wato rayuwa ta yi tsawo gare su, Allah ya ba su zama lafiya, ya ba su arziki, ya ba su mulki, ya ba su tsawon rai. Saboda haka yasa su ƙi abin da Allah ya ce.
أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها.
To suna faɗa cewa wato kada a bayyana musulunci, amma kuma Allah na gane da mutane gefe gefe. Afala ya rauna, shin ba su gani anna na ce al'araba, mu muna noma kasan su nan kusurwa, muna rage kasan min atrafiya, ta gafannin kasan. Suna faɗa a nan kuma sai ka ji wani ya kulla a can an abin nan. Kana faɗa da wani don me ya fahimci addini ya zama Ahlus sunna, sai ga wani a cikin gidanka kuma ya gane. Me ko ka ci gaba da faɗa da wancan kuma sai ka dawo da faɗa da na gida. Hankalinka na kan na gida, kamun ka ankara wa'ancan kuma sun abu ya yi ƙarfi. Wato wannan bai sa mutane su yi hankali su gane abin nan na Allah ne. Na'am.
أفهم الغالبون.
Shin wanda ake musu haka suna ganin kullum baya suke yi, baya suke yi, baya suke yi, afa humul galibun, shin suna za su ci nasara kenan? Ya kamata su dawo da gaskiya a tafi tare kenan. Na'am.
قل إنما أنذركم بالوحي.
Kul ka ce da su innama unzirukum bil wahyi, ina muku gargaɗi ne da wahayi, min Allah, daga Allah, la min qibali nafsi, ba abin da nake ga muku ba wai da ra'ayin kaina ba ne.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Wala yasma'u summa du'a, kurma ba zai ji kira da ake masa. Mutum wanda yake kurma bai jin magana, ya jiya ina tafiya kana ta kira kai kurma, kai kurma, zai ji? Shi ne kurma ba zai ji kira ba idan ma yanzu duk sanda aka musu gargaɗi ba za su ji ba, kaman kurame suke.
ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا
Wala in masadu nafatu, idan wata ainihin wato busa waqatun wato kafiya, wata yar azaba haka ta shafe su daga wajen Ubangiji, daga wajen ubangijin ka na azaba ya shafe su, la yaquluna, wallahi sai ka ji suna cewa ya wailana, suna cewa kai to mu
إنا كنا ظالمين.
inna kunna zalimin, lalle mun zan azzalimai.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا.
Wa nada'u al-mawazin al-qist, za mu sanya ma'aunayya na adalci ranar alkiyama inji Allah. Allah zai fito da ma'auni na adalci ya ajiye a filin alkiyama domin auna ayyukan bayi.
فلا تظلم نفس شيئا.
Ba za a zalunci wata rai da komai ba.
وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها.
Idan mutum ya aikata aiki a zamansa na duniya, alkhairi ko sharri, ko da misalin ƙwayar komai ya ce, ataina biha, za mu zo da wannan aikin mu auna ta a filin alkiyama.
وكفى بنا حاسبين.
Wato ya isa idan mu zan masu hisabi gare shi, wato mu zan masa hisabi kenan.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Ba'da al-bayan ala al-millati al-islamiyya, bayan Allah ya yi bayani akan aqida ta islamiyya, wato addinin Islama, wa aqidatiha, da kuma ainihin aqida na addinin Islama, shara'a fi Qasas al-anbiya, sai ya shiga cikin ba da kissosi na annabawa alaihi musallam, amincin Allah ya tabbata gare shi. Domin an ce wannan sura ana kiranta suratul anbiya, sura annabawa. Wa hiya asharu qisas, akwai kissosi a cikin wannan sura guda 10 waɗanda Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam li tasliyatir rasul, saboda ya bashi haƙuri akan abin da yake gamuwa da shi. Kada ka damu, kai haƙuri, abin da ake maka nan aiwa annabi wani, aiwa annabi wani, aiwa annabi wani, sai ya ji abin da ya samu wancan din ma wato abin bai same shi ba tukuna. Saboda haka idan aka masa wani abu, aka cutar da shi, aka musguna masa, sai ya daga hannu ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka shiri mutane na, ba su san abin da ba su gane ba har yanzu ya Allah. Ya tafi wa'azi Ta'ifa, aka jajjefe shi da dutse, jini tun daga goshinsa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga kansa jini har tafin kafansa. Mala'ika ya zo ya same shi ya ce me kake so a yi musu? Ga wani dutse Jabal Saur, zan ɗauki dutse in je in musu nakiya, na nike su in halaka su kawai. Sai ya ce hafa, ya ce haba, afala akunu abdan shakura. Sai ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na, Allah ka shiri mutane domin ba su gane ba, ba sani ba har yanzu. Da sun gane abin da nake gaya musu nan alheri ne gare su, da sun riƙe ne masoyinsu. To kaga annabi Nuhu lokacin da mutane suka masa cin mutunci me ya ce? Yace rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Ubangiji kafiri wanda zai hada birki da birki ya gini ya zauna a duniya, kada ka bar shi, Allah ka halaka shi. Sai ya ce me?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Sai ya ce innaka kai Ubangiji in tadarhum, in ka ƙyale waɗannan kafirai suka ci gaba da kafirci a bayan ƙasa, ya billu ibadaka, za su tabbatar da bayan ka ne kurum, wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su aifi kowa ba sai fajiri kafiri. Sai kuma ya ce me?
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Sai ya ce rabbi ghfirli, ya Allah ka gafarta mini, Wali walidayya, ka gafarta wa iyayena. Wali man dakala baitiya mu'minan, ka gafarta wanda ya shiga cikin gidana yana mu'mini. Walil mu'minina wal mu'minat, ko ka gafarta wa mu'mine maza da mata. Sai kuma ya ce me?
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Bai fa ƙyale su da wancan addu'a ba, sai musu bita da kulli kuma. Sai ya ce wala tazidi zalimin, kada ka tsara wa kafirai komai, illa tabara, sai halaka. Allah ka halaka su. Kalli abin da ya faɗi, amma ga wannan abin da aka masa. Me yake cewa? Allahumma ahadi qaumi fa innakum la ya'lamun. Allah ka shiri mutane na da ba su sani ba, ba su gane ba har yanzu. To a nan shine Allah yake bayani akan cewa akwai kissosi guda 10 waɗanda Allah ya kawo domin tasliya a haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma yanaluhu min qaumi, cikin irin abin da yake samu na cutarwa daga wajen mutanensa, wa taqwiyatu qalbihi, da kuma karfafar da zuciyarsa ala ada'i risala, wajen ba da manzancin Allah, wajen faɗin manzan da sakonnin Allah, wa sabru ala kulli aridin, kuma ya haƙuri akan duk irin abin da ya same shi. Kuma wannan kisoshi guda 10 suna bayani annal milal al anbiya, wato addini na annabawa, aqidansu kullaha ala asasin wahid, an gina shi ne akan foundation guda. Wa zalika mawdu'u sura, wannan shine abin da sura ke karantarwa. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Haruna furqanan, haqiqa mun baiwa Annabi Musa da dan uwansa annabi Harun, mun ba su furqanan, mun ba su littafin at-taura, al-fariqa bainal haqqi wal batil, mai bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, wal halal wal haram, mai bambanta tsakanin halal da haram, wa diya'an, mun ba su haske kuma, wa dhikran lil muttaqin, mun ba su dokoki ga masu tsoron Allah. Na'am.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Waɗannan bayi na Allah, allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, su ne waɗanda suke tsoron ubangijinsu a fake, wahum min as-sa'ati mushfiqun, kuma suna tsoro game da sa'ar alkiyama.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه.
Wa hadha alquran, wannan littafin alqur'ani kuma zikirin wani wato wani ɗaukaka ce ga mutanen ka ya Muhammad, mubarakun, mai albarka, mai yawan alkhairi, wanda ya tara dukkanin alkhairi, wato wannan littafin alqur'ani shine cewa hadha alquran, wannan littafin alqur'ani zikirun mubarakun, wato zikiri ne mai yawan albarka, kathirul khairi, mai yawan alkhairi, yashtamilu ala akthari mimma ishtamalat alaihi at-taurat, ya tara mafi yawa daga irin abin da at-taura ya tara, min ad-diya'i, ne daga haske, wa zikirin, da dokoki, da mutaqina, ga masu tsoron Allah. Na'am. Muka saukar da shi kuma zuwa gare ka, kamar yadda muka saukar da at-taura, wato shine muka saukar da wannan littafin alqur'ani kuma zuwa gare ka.
أنزلناه. أفأنتم له منكرون.
Yanzu ko mutane za ku riƙa wato gaddama da wannan littafin alqur'ani, za ku riƙa jayayya da shi, munkirun, kuna masu gaddama, kuna jayayya cewa littafin ba na Allah ba ne. Na'am.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
To an gama da kissa ɗaya ko yanzu, Annabi Musa da annabi Harun. Wa taqaddama ila qissati thaniya, ya ci gaba kuma zuwa ga kissa ta biyu. Fa qala, sai ya ce wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl, haqiqa mun baiwa Annabi Ibrahim shiriyarsa, mun shirye da shi tun gabanin ya balaga, inji Allah. Mun ba shi annabta, mun shiryar da shi wato tun gabanin ya balaga, yana ɗan shekara 13 muka ba shi shiriya ta sa, inji Allah. Wa kunna bihi alimin, mun wato mun kasance wato masana ne game da annahu ahlan lidhalik, ya dace a yi masa hakan, shi yasa muka yi masa haka, inji Allah. Na'am.
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون.
To wata ran Annabi Ibrahim ya tashi ya samu duk kasansa wato banda gumaka ba bauta kowa, shine kadai musulmi a ƙasa. Garinsu mushrikai ne, kafirai, unguwansu kafirai ne, gidansu duk babansa Azara da Jatuma kowaye, shine kadai musulmi. Allah shirye shi, Allah shirye shi. Kuma gunki fa a ƙasan, a nan ƙasansu gunki in ba an sassaƙo daga gidansu Annabi Ibrahim ba ne, wato ba ta sassaƙo ba. Da an ga gunki an ce wannan ina ka saya, ka wannan gunki mai kyau haka ina ka saya, ya ce gidan Azara ce ka sai gunki mai kyau. Annabi Ibrahim. To saboda haka sai Allah ya shirye shi, sai ya gane cewa bautan gunkin nan bata ce. Saboda haka shine Allah ke cewa in qala li abihi, ko sanda lokacin da ya faɗa wa babansa wa qaumihi da mutanensa, ma hadhihi tamathil, menene matsayin waɗannan gumaka, allati antum laha akifun, waɗanda kuke lizimta wajen bautanta, kullum ga kunan kuna bauta mata, meye matsayinta ne wannan abu? Ni ban san dalilin bauta waɗannan ba. Na'am.
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
To kaga mutumin da bai gane ba in ya zo yana tambaya irin wannan sai ga kaman wato ai bai gane ba, ina so ya gane ne. Saboda haka sai a ci gaba da masa bayani. Da ya zo yana tambaya sai ya ce meye matsayin waɗannan gumaka da kuke bauta musu? Kalu, sai suka ce wajadana aba'ana laha abidin.
Mun tashi mun tadda iyayenmu ne suna bauta mata, shi yasa ma muke bauta mata. Haka iyayenmu suka yi da kakanninmu da su wane ne, abin da suka yi kenan, shi yasa muke yi. Saboda haka ka zo mu bi iyaye. Na'am.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين.
Ku dubi ƙarfin imani irin na wannan bawan Allah fa. Kala sai ya ce da su laqad kuntum, haqiqa kun kasance, antum ku wa aba'ukum da ku da iyayen nan naku da suka mutu suka bar ku akan wani aqida, fi balalin mubin, kuna cikin bata, batan bayananne, kowa ya gan ku ya san kun bata. Ku zo ku tsaya a gaban abin da bai ji bai gani, ku je ku sassako itace da kanku, ku zo ku masa hannu, ku masa kafa, ku sa masa ido, ku sa masa kunne, ku ajiye, ku zo kuna masa yanka, ku ce wai shine Allah, shine mai taimakon ku. Ku bar Allah wanda ya halicce ku, ya halicci iyayen naku na farko. Kai batan ku ya nisa, kowa ya gan ku ya san kun bata. Na'am.
قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟
To idan ka gaya mutum gaskiya, in gaskiya ya kama hankalinsa, za ka ga ya wata kalma mai nuna cewa wato an sassauto da ra'ayinsa dai sosai yanzu, sai dai bai miƙa wuya ba ne. Wannan magana da faɗi cewa waɗannan gumaka da kuke bauta musu ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana, ba sa motsi sai kun taɓa su. Ya abin da baya motsi zai iya taimakon ka, kai ma ke taimakon sa. Saboda in wani abu ya faru sai dai an zo an daga shi, bai iya gusawa da kanshi. Mutumin da abin da baya motsi, baya ji, baya gani, baya magana, yanzu in sada kuke magana ina an samu ku, suka ce a'a. To faɗin wannan magana fa sai su kama hankalinsu. Kalu sai suka ce aji ita na bil haqi, shin abin da kake faɗan na gaskiya ne kuwa? Eh, aji ita na bil haqi, shin ka zo mana da gaskiya ne fi kaulika haza, cikin wannan magana naka? Am anta min al-la'ibin, ko wasa kake yi ne? Shin wannan magana wai nan ba Allah ba ne, shin gaskiya kake yi ne ko wasa ne kake yi ne? Kaga abin ya saba ta barbaje musu ko? To ya kuma suka ce me ya ce?
قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن.
Kala sai ya ce bal aha rabbukum, Ubangijinku, almustahiqu lil ibada, wanda ya dace a bauta masa, rabbus samawati wal ard, shine ubangijin da ya halicci sammai, ya sanya rana da wata da taurari, wal ard, ya halicci kasa, yake sauko da ruwa daga sama, kasa guda ruwa guda, abubuwa da ke fita daga cikin kasan nan baya da iyaka. Wannan shine da ya dace a bauta masa, shine Allah kenan, allazi fatarahunna, shi ya halicci sammai kuma ya halicci kasa. Na'am.
وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Kuma game da abin da ni na faɗa muku ɗin nan fa, ina daga cikin masu shaida cewa abin haka yake. Na'am.
وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
To abin da ya dame su ƙwarai yanzu, sun rasa yadda za su yi da Annabi Ibrahim. Saboda haka suna da wani rana na idi nasu na musamman. Wannan idi din wato duk shekara ake yi. Za a fita bayan gari ne. Idan aka fita bayan gari, kamar yadda wasu ke yin picnic, sai a fita bayan gari. Idan aka fita bayan gari sai an samu kwanaki, a samu ko kwana 3, wani ma a samu sati. Ba abin da ake yi, duk garin za a watsa fita bayan gari. Kowa zai yi abinci ne a fita, a je a yi ta shan giya, a yi ta zina, ana ta rawa, a yi tsiraici, wai ana idi. Amma kuma kamin a fita fa, suna da wani babban babban abin nan, parliament. Akwai majalisa babba. Wannan majalisar nasu wato gumaka ne kawai a ciki, majalisar gumaka ce, sun wajen 300 da wani abu. Kowa zai je ya yi abinci mai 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 lafiya, sai kawai ajiye a gaban gunki. Akwai kuma wani babban sunanan a tsakiya, ga kuma waɗannan ƙanana haka. Kowa zai abinci ya zo ya ajiye. In yi abinci ya ajiye, shi kenan sai duk a watsi kuma sai a tafi. Sai wani ya zagayo, mai tsare wajen, mai tsaron wajen, sai ya tsakuri abincin, tsakuri abinci, tsakuri abinci. Sanda aka dawo daga wajen idi, da an zo an gani abincin da ka ajiye, in kaga an tsakura, eh, gunki ya sa albarka, alhamdulillah, gunki ya sa albarka, hiya radiyatun alaina, ta yarda ta karɓi sadaka mu, ya sa albarka. Abincin da kuma za a je a taro a ta ci. Ba kowa ma ke da izinin kawo abincin ba, sai babban mutum, shi za a dama abincin ya kawo. Yanzu in shehi ya zo a da, ka isa ka je wajen shiga ɗin nan, sai an maka izini. In ka je kaki ya watsa maka, sai ka zo kuma a ta shafa ka, kaga mutane sun haukace kenan. To haka mutane suka bar addini haka suke zama, Allah shi tsare mu. Saboda haka yanzu duk an fita an tafi idi. Da aka fita aka kama hanya aka tafi idi, an kawo abinci duk an ajiye a gaban gumakan nan. To shikenan sai suka kira shi, suka ce Ibrahim, ka zo mu tafi wajen idi mu ga abin da muke yi. Wato ana so a jawo hankalinsa, kamar ka ce zo mu tafi, kamar mutumin da bai fahimci addini ba, ka ce ka zo mu je wajen wa'azi ka je yadda al'amarin mu yake, don ka fahimci inda muka sa gaba. Zai yi abin da ake gaya maka ba gaskiya ba ne, amma an ka je ka da kunnen ka sai ka gane shin gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne abin. To suka so su jawo ra'ayinsa kuma zo mu tafi wajen idi mu don ka je ka ga abin da ke faruwa. Wato abin da kuke faɗin dan baka je ka gani ba ne, in ka je ka gani kai ma za ka yi sha'awa. Shikenan ya kama hanya, suka kama hanya kuma tafiya.
Tare da Annabi Ibrahim. Suna cikin tafiya, to su akwai masu bautan gumaka kuma sun yarda da taurari, cewa in tauraro kaza zo kaza abu kaza zai faru, wa kanu najamin. To saboda haka ana cikin tafiya sai ya tsaya ya kalli ido haka, ya daga ido sama, sai ya ce kai, na ga wani tauraro ya zo wani wuri, in na tafi zan yi ciwo. Sai suka ce eh, haka ne. Saboda haka suka bar shi. To da suka bar shi, da aka wuce duk an tafi, sai yan baya masu rauni waɗanda an tafi an bar su. To sai wata magana su suka ji, sai ya ce watallahi ina rantsuwa da Allah, la akidanna asnamakum, gumakan nan naku da kuka bar su cikin gari kuka sanya abinci a gaban su, zan tafi duk in sassare su. Ba da an tuwallu mudbirin, bayan kun juya gaba ɗaya kun tafi wajen idin, zan je sassare gumaka. Na'am.
فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون.
Waja'alakum ba'da dhahabihim ila mujtama'ihim fi yawmi idin lahum, wato bayan sun tafi can wajen idin nasu, shi kuma sai ya dawo, sai ya tafi nan wato ainihin wato majalisar gumakan, ya tafi da wani gatarinsa a hannu mai lafiya. Da ya tafi wato sai fara tambayan gumakan shi kadai a cikin, har da mai gadin ma ya tafi. Saboda haka shi kadai ne yanzu, ga shi ga gumakan, ga abinci kuma a gabansu. Faqarrabahu ilaihim, me ya ce?
فقربه إليهم قال ألا تأكلون.
Sai ya zo gaban gunki sai tura abinci, ce ci mana, ba za ku ci ba? Ba an ce ko Allah ba ne, Allah kuma ya zo bai magana.
ما لكم لا تنطقون.
Sai ya ce me yasa ba ku magana? An ce ko Allah ne, wani irin Allah ne haka bai magana? Me ya musu?
فراغ عليهم ضربا باليمين.
To a hannunsa da wani gatari mai lafiya mai kaifi, faraga alaihim darban bil yamin, sai ya kai musu bugu da hannun dama mai ƙarfi. Kun san hannun dama ya fi na hagu ƙarfi, saboda haka ya sassare su gaba ɗaya. Shi ne yake cewa faja'alahum juzazan, sai ya mai da su guntu guntu, ya sassare su gaba ɗaya. La illa kabiran lahum, sai wancan babba ɗin nan shine bai sare su ba, sai wannan kan sai ya rataya masa gatari a wuya, ko allaka alfas ala unqihi, sai ya rataya masa gatarin a wuya, la'allakum ilaihi yarji'un, la'alla sa dawo zuwa ga babban, wato su ga abin da ya faru da shi. Na'am.
قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين.
To yanzu sun riga sun taso daga can, yanzu an taso daga wajen idi duk kuma an dawo gari. Da dawa kuma ina kamata a je a fara zuwa? A je wajen gunki, a je a gani ko ta sa albarka, abincin na don a ɗauka kuma a ci. Ana zuwa sai aka targa gumaka gaba ɗaya, duk gaba ɗaya an sassare su, an zubar da su kawai a ƙasa. Kai yayi aiki fa. Sai babban ne kurmu da gatari a wuyansa. Kalu sai suka ce ba da rujuihim wa ru'yatihim ma khalla bi asnamihim, bayan sun juyo sun ga irin abin da ya faru ga waɗannan gumaka nasu, kalu sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, wanda ya aikata irin wannan aiki ga waɗannan alloli namu, innahu lamina zalimin, lalle wannan ya cuce mu. Ka zo ka samu Allah muka sassare su. Kun ga Allah bai kare kanshi ba, bai taimaki kanshi ba. Ko kuwa kamar a baka layan bata yanzu, kaga sunan shi ma layan mai layan bata, da ka karɓi layan kai ka bata kawai. Shi to ci gaba.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Qalu ay ba'duhum li ba'din, shashin su kuma suna faɗi wa shashi waɗanda aka bar su a baya ɗin nan, sanda Annabi Ibrahim ya wannan magana suka ji, to sai suka ce sami'na fatan, mun ji wani dan saurayi. Kun ga addinin musulunci kullum Allah saka shi ke hannuwa a hannun samari. Kun ga Ashabul Kahfi ɗin nan samari ne. Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Waɗansu ƴan samari ne waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Kaga nan wannan Annabi Ibrahim ya ce qalu sami'na fatan, mun ji wani dan saurayi yadhkurukum, shi ke zagin su. Kaga sai musulunci kullum a hannun samari masu jini da ajika su ake danka addinin a hannunsu. Saboda haka saurayin da ya rayu bai wa musulunci aiki ba, rayuwarsa ta zama rayuwar banza, rayuwarsa ya tafi a wofi. Domin addinin musulunci nan Allah, kun ga sahabban manzon Allah samari ne. Kun ga Sayyidina Ali bai fi shekara 8 bai karɓi addinin musulunci. Manzon Allah kanshi saurayi ne. Domin saurayi shi ke da jini a jika na ɗaukan addinin nan ya yawo da shi cikin duniya, ba kamar dattijo wanda ƙarfinsa ya ƙare. Saboda haka saurayin da bai ƙara rayuwarsa akan addinin musulunci ba, ya ƙara rayuwarsa a ɓata kawai a aikin banza. Maimakon rayuwarsa ya ƙare a wajen wasa, ya kamata ya ƙare a wajen addini. Kalu sai suka ce samina fatan, mun ji wani saurayi ya zukurhum, shi ke zagin su, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce masa Ibrahim, shi ke zagin su. Saboda haka duk abin da ya same su mun san shi ne. Na'am.
قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
Kalu sai suka ce fa'atu bihi, sai aka hada babban taro. To me ya kamata a yi yanzu? Aka ɗauki magana aka kai wajen Namarud, wanda shi ma an ci ya ce shi Allah ne, ana bauta masa, shi ne shugaban kasa a lokacin. Kalu sai aka ɗauki magana aka kai majalisa.
Suka yi muhawara me ya kamata a yi. Fatu bihi ala ayunin nasi, a kawo shi akan idon mutane, la'allahum yashhadun, la'alla sa shaida in shi din ne to ma san abin da ya kamata mu yi masa yanzu. Yana nan aka ce yana nan, me ya kamata a yi? A yi babban taro, a haɗa mutane, ya zo a kira shi a tambaye shi me yasa ya je wannan abu. Har in shi din ne to shi kenan ma san abin da za mu yi da shi. To yanzu an haɗa babban taro, ga Namaruz, ga manya-manyan wato gwamnati sun zo, an yi babban taro, ga kuma ainihin sojoji nan da makamai. Wa ake so a kira? Ibrahim, Annabi Ibrahim. Aka je aka kira shi, aka je da sojoji suka zo da shi musamman. Wa ake kira? Namaruz. Ya je ya amsa, a je ya amsa query. Ga taro nan jama'a sun haɗu, saboda haka gashi nan ya zo. Da zuwa sai ya tsaya, ga suna tambaye shi, me suka ce masa?
قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Kaga suka masa tambaya wato da lalama. Wannan shine yan sanda ke samu wajen interview da mutum, da a riƙa ɗaukan magana da hankali domin samu ya wata magana a kama shi. Kun kalli magana, a anta fa'alta hadha bi alihatina, shin kai ne ka zo ka aikata irin wannan aiki da allolinmu ya Ibrahim? Kaga da girmamawa ciki. Wato ya kamata cikin wannan kuma tunda an girmama shi, gashi yaro ne ya zo gaban manya, maimakon wato shine yayi magana ta lalama, su suke lalama kuma a gaban shi. Ai kaga wannan zai sa ya faɗi irin abin da bai da niyyar ya faɗi ma. Da su tambayan sa haka, kalu sai suka wato sai suka ce kalu lahu ba da itiyanihi, bayan ya zo, kalu lahu sai suka ce da shi, a anta, shin kai ne fa anta hada ka aikata irin wannan bi alihatina da allolin ya Ibrahim? Kuma tambayar sa suke yi, me ya ce?
قال بل فعله كبيرهم هذا.
Sai kala bar, sai ce a'a, ya ce ba ni ba ne, ya dan yi da hankali na da abin nan zo in aikata irin wannan mummunan aiki haka da gumakan ku allolin ku. Da kuka je parliament din ba ku ga ainihin gumakan akwai wani babba da gatari a wuyansa? Suka ce eh. Yace to fa alahu kabirum hada, wannan babban din shine ya sassare su, saboda ganin kuna bauta masa irin addini da kuke masa, kuma kun zo kuna wa na ƙasa da shi. Shi ko yana ganin wato irin abin da ake masa bai cancanci amma wannan ƙasa da shi ba, dan babba ne. Ko wato kenan abin da kuke masa tunda kuna musu ba bambanci kenan, kun ɗauka da shi da su duk ɗaya ne. Don haka yasa yayi fushi ya ɗauki gatari ya sassare su gaba ɗaya. Wannan shine uslubud da'awa kenan, kaga policy of preaching. Yana so ya abin da hikima don har wato mutum ya gane cewa shi ya bata batacce ne kawai. Na'am.
فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Sai ce ga abu mai sauƙi, su waɗannan ƙananan da aka sassare su, ku je ku tambaye su mana wa ya sassare ku, har in suna magana za su ce wannan babban shi ya sassare mu. In ba su magana fa. To ci gaba.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون.
Faraja'u ila anfusihim bitafkir, sai suka kama tunani kuma da faɗin wannan magana sai ko aka yi zugo zugo kuma. Faqalu sai suka ce li anfusihim ga kawunan su, innakum antumuz zalimun. Suka ce kai lalle kan ku ne azalimai. Da mun ce man fa'ala hada bi alihatina innahu lamina zalimin, wanda ya aikata irin wannan aiki ga allolin mu wato lalle azalimi ne. A sai ba azalimi ba ne, innakum antumuz zalimun, mu ne azaliman, wato ku ne azaliman tunda kuke bautan abin da baya ji baya gani baya magana. Don da suna magana kana sun gaya mana wanda ya sare su. A sai mai bautan abin da baya magana baya ji kuma baya gani baya motsi shine azzalimi. Innakum antumuz zalimun, lalle ku ne azzalimai. Saboda me? Bi ibadatukum ma la yantiqu, saboda kuna bautar abin da baya magana. Fallazi kasaraha, saboda haka wanda ya sassare su ɗin nan laysa bi zalimin, ba azzalimi ba ne. Na'am.
ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
To idan Allah bai shirya da mutum ba kai suka shirya da shi ba. Kun ga sun fara magana kamar nasu shiri ko? Thumma nukisu ala ru'usihim, sai aka juyar da su kuma wato bisa ga kafircin suka koma kan kafircin su kuma. Me suka ce?
لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Suka ce ai ka san ba su magana, kashe mu tambaye su. Laqad alimta ma haula yantiqun, ai ka san waɗannan ba su magana, shi yasa kashe mu tambaye su, don ka san ba za su yi magana ba, kai ka sare su. Na'am.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم.
Kala daga nan kuma sai ya tumbatsa sai ya fusata. Ku kalle shi ba shi kadai a cikin su, ga taron nan, ga kuma manya manya na gwamnati, ga shugaban kasa da sojoji da makamai, amma saboda ƙarfin imani bai damu da su ba. Saboda haka Allah ke cewa inna Ibrahima kana ummatan, shi kadai kawai kaman al'umma ce guda saboda ƙarfin imaninsa. Kala sai ya ce afa ta'buduna, Shin yanzu kuna bautawa min dunillahi abin da ba Allah ba, ma la yanfa'ukum shay'an, abin da ba iya ja muku wani amfani da komai, bai iya ja muku amfani, bai iya arzuta ku, bai iya muku komai na amfani, wala yadurrukum, sannan in ku bauta masa ba, ba zai iya cutar da ku da komai. Ku bar Allah ku riƙa bauta masa, haka za ku riƙa yi ku yanzu. Da bakin ku ku ce baya magana, ba sa magana, ba sa ji, ba sa gani. A sai waɗannan sun dace a bauta musu? Za ku bauta wa abin da ba Allah ba, waɗanda ba sa iya amfana muku da komai in kuka bauta musu, kuma in ba ku bauta musu ba, ba sa iya cutar da ku da komai. Sai ya ce me?
أف لكم ولما تعبدون من دون الله.
Sai ya ce uffin lakum, tir da ku, Allah ya tsine muku, Allah wadaran ku. Kun ga ƙarfin imani ko? Uffin lakum, Allah ya tsine muku, Allah wadaran ku, tir da ku. Wali ma ta'buduna, su waɗannan gumakan allolin lakum, Allah ya tsine musu su ma. Uffin lakum walima ta'buduna, uffin lakum walima ta'buduna min dunillah. Sai ya ce afala taqilun?
أفلا تعقلون.
Yace ku ba ku da hankali ne? Da bakin ku kun ce ba su ji, ba su gani, ba su magana, sannan ku zo ku bauta musu ku bar Allah. Allah ya tsine muku, Allah ya tsine musu ba. Na'am.
قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين.
To kun ga mai wa'azi kullum yana kira da lalama ko ya jawo hankalin mutane a hankali, a hankali, a hankali har a gane. In yaga sun gane kuma tsiya suke yi, sai ya ta buɗe wuta. Kun ga abin da yake ana. Kalu, sai suka ce harriquhu, to ku kona shi, ku kashe shi kawai. Kaga wannan ita ce wato ƙarfin su. Kalu, sai suka ce harriquhu, ku kashe shi, kisa ma da kuna, don mutuwa cikin wuta ya fi zafi, ku kashe shi, wato ku kona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki gumakan, ku taimaki allolin ku. Maimakon Allah ya taimaka kuma shi ake taimaka.
إن كنتم فاعلين.
Har in kuna so ku yi masa wani abu, wato ku kona shi kawai. Saboda haka wato in kuna so ku yi wani abu na taimakon gumakan nan, shikenan a kona shi kawai. Fa jama'u lahu alqatab alqathir, sai suka tara ainihin wato irare mai yawa, wa adrimun nara fi jami'ihi, suka kona wuta, suka sa masa wuta, wa anfiqu Ibrahim, suka kama wato yadda aka yi shine sai aka tara itace, rami aka tona babba mai faɗi kuma mai zurfi, aka ce kowa ya taimako, ya taimaki gumaka, ya kawo itace saboda kona Annabi Ibrahim. Kowa sai da ya je itace ya zo ya jefa cikin wannan rami. An ce ma sai da aka yi wata 6 ana tara itace a wannan rami. Da aka tara itace a wannan ramin bai fi cika ramin ba. Saboda haka sai aka haɗa wuta, aka je aka sa wuta, sai da ya kama ya zama garwashi gaushi sosai, suka kama, bai gudu ba ina nan, suka kama Annabi Ibrahim suka ɗaure shi. Da suka ɗaure shi, a ɗauke shi a je a jefa a cikin wutan ma, zuwa kusa da ramin aiki ne babba. Sai wani ya kawo musu hikima, an ce shedan ne daga cikinsu, domin akwai shedan cikin aljanu da mutane, mai kawo maka mugun shawara don ka cuci wani shedan ne. Saboda haka sai wani ya ce ai da za a yi, wato a yi majaujawa a sa shi a ciki, idan ba ka san majaujawa ba, to idan aka yi haka sai a sake shi kenan, sai je ya fada cikin rami. To haka suka yi, wato wara muhu, sai suka jefa shi fin narin a cikin wuta. Yana fadawa cikin wutan nan, mai Allah ya ce masa?
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Kulna, sai muka ce, ana jefa shi, kulna, sai muka faɗi ma wutan, inji Allah, ya naru, muka ce ya ke wuta baiwar Allah, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zan sanyi kuma da aminci, wa ki zan sanyi, sanyin kuma mai aminci ga Annabi Ibrahim. Wato ki zama sanyi kuma sanyin mai aminci, sai ta zama kamar air conditioner wutan din. Sai Allah ya kashe wutan, garwashin wutan sai zama kamar ina bai taba jin daɗin zama a duniya ba irin da yake jin daɗin zama a cikin wutan. Ba inda wutan ya ci sai inda aka ɗaɗɗaure shi ɗin nan, sai wutan ya ci igiya, ya ci igiya, sai ya kwance. Shikenan ina zaune cikin wutan. Ya aka yi?
وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce wa aradu bihi kaidan, waɗannan bayin Allah sun yi niyyar mummunan takidi ga wannan bawan Allah Annabi Ibrahim, sun yi niyyar su ƙona shi da wuta. Faja'alnahumul aktsarin, sai muka sanya su su ne suka taɓe, suka yi asara, ba su ci nasara ba. Haka Allah ke tsare masu kira zuwa ga addini. Na'am.
ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين.
Wa najjaynahu, sai muka tseratar da shi, wa Lutan, da kuma Lut, annabi Lut Ibnu akhi Haran, dan uwansa ne Haran ko, muka tseratar da shi ila al-ard allati barakna fiha, zuwa ga wata ƙasa wacce muka sa mata albarka lil alamin, wato ila al-ard allati barakna fiha, wacce muka sa mata albarka lil alamin, don talikai, bi kasratil anhar wal ashjar, akwai koguna na ruwa da kuma ainihin itatuwa. Nazala Ibrahim bi Falastin, Annabi Ibrahim to sai bar nan garin da ya fita daga cikin wutan, sai bar nan garin, wato sai tafi da shi da Lut dan uwansa, sai ya zauna a Falastin. Wa Lut bil Mutafika, Lut kuma sai tafi wani wuri ana kira wani gari ana kiran garin Mutafika, wato Sadum. Wa bainahuma yawmun, tsakanin Palestine da Mutafika wato Sadum din tafiyan ini guda ne.
Ibrahim sai tsaya a nan Palestine, annabi Lut kuma sai wuce gaba, sai tafi ainihin wato Sadum. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Wa wahabna lahu, sai muka masa baiwa, muka bashi Ishaqa da wato mai suna Ishaqa. Wa kana sa'ala waladan kama zakara kama dhukira fi safat, ya roki Allah ya bashi da kamar da aka ambata cikin wasafat. Sai muka bashi Ishaqa da Yaquba nafila, wato dan ƙari. Na'am.
وكلا جعلنا صالحين.
Dukkanin su mun sanya su wato mun mai da su bayan Allah na kware, annabawan Allah.
وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا.
Waja'alnahum, mun sanya su ai mata wato jama'a ce ya haduna waɗanda suke shiryarwa bi amrina, da umarnin mu, inji Allah.
وأوحينا إليهم فعل الخيرات.
Muka yi musu wahayi na cewa su riƙa aikata ayyuka na alkhairi.
وإقام الصلاة.
Su riƙa tsaye da sallah kuma.
وإيتاء الزكاة.
Su riƙa ba da zakka.
وكانوا لنا عابدين.
Sun zama masu ibada ne garin, wato bayan Allah ne na ƙwarai.
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Mun gama da kissa ta biyu, mun shiga na uku kuma, za mu shiga na uku kuma yanzu. Wal qissatu thalitha hiya, kissa na uku ita ce wa Lutan. Allah ya ce ka ambacin annabi Lut, atainahu hukman, shi kan mun bashi ainihin wato hukunci ko wa ilma, kuma mun bashi ilimi, mun bashi fahimtar addini annabi Lut.
وعلما. ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Wa najjaynahu, min tsiratar da shi, min alqaryatin, daga wata alqarya, allati kanat ta'malu al-khaba'ith, wacce take aikata miyagun ayyuka, ai ahliha, mutanen alqaryan, al'amalu al-khaba'ith, wato ayyuka, wato miyagun ayyuka, min luwaɗin, kaman kwana da maza a dubura, da kuma ainihin wato tusa, in suna tare suna mitin sai wani barka tusa dar, wancan dar, ba kunya. To kai mutum yayi tusa malam ba a gaban matansa ba, ai zai ji kunya. Ko in kai tusa gaban matansa ka ji kunya? Ba kunya kake gani. Shi ne a taron jama'a ana mitin ba su da kunyan tusa, sai ka ji wancan bar, wannan bar. Kuma yan fashi ne, suna fashi. Na'am.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Wa mutanen annabi Lut innahum kanu qauman, su wasu irin mutane ne, sau'in fasiqin, wato miyagun mutane fasikai. Na'am.
وأدخلناه في رحمتنا.
Shi annabi Lut wa dakhalnahu, sai muka shigar, fa dakhalnahu, sai muka shigar da shi, fi rahmatina, cikin rahaman mu, bi an anjaynahu, muka tsira da shi, min qaumihi, daga sharrin mutanensa.
إنه من الصالحين.
Shi annabi Lut innahu min salihin, yana daga cikin bayan Allah na ƙwarai, ibadullah, ina daga cikin bayan Allah, alladhina yad'una an-nasa, masu kiran mutane, ila millati tauhid, zuwa ga aqida ta tauhidi. Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل.
Wa qissatu rabi'a, ga kuma kissa ta huɗu, shine na annabi Nuhu. Wa dhakur Nuhan, ka ambaci annabi Nuhu, ursila, an aike shi, wa huwa Ibnu 40 sana, ina dan shekara 40 Allah ya bashi annabci. Wa makatha fi qaumihi, ya zauna cikin mutanensa yana musu wa'azi, alfa sana, shekara 1000, illa 50 aman, sai shekara 50 ne babu. Kamin a bashi annabta ya shekara 40. Da aka tura shi na annabi ya zauna kuma cikin mutanensa sai da ya shekara 950. Kun ga wato cikin shekara 1000 yanzu ba shekara nawa kenan?
10.
Ba shekara 10 ko? Wa asha ba'da tufan, bayan Allah ya halakar da mutanen duniya duka da ruwan tufan, to bayan tufan kuma annabi Nuhu ya rayu 60 sana, shekara 60. Ga shekara 990, ga shekara 60, shekara 1050 ko rayuwarsa kenan a duniya.
Allah. Inna lillahi.
Yanzu an samu shekara 1050? To shekara 1000 ba.
An samu 111 ana gobe.
An samu 100 masa a yawo da magana a duniya ce wane ya mutu shekararsa 100. To Allah shi gafarta mana. Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Annabi Wata gurnuhan, ka ambaci Nuhu in ji Allah, idan na dasar da ya kira, wato ya kira ubangijinsa, min qablu, gabanin wato Annabi Ibrahim da annabi Lut, an samu annabi Lut wanda ya kira Allah wato ya taimake shi akan mutanensa, domin sun ne za su kashe shi. Fastajabna lahu.